To, ɓoyen sirri tsakanin jam'iyyu hamayya guda biyu za a ce, ko kuma guda uku, PDP da kuma jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na alamar janyewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Wani ɓoyayyen kalamai da aka yi tsakanin wasu jigajigai guda biyu a cikin jam'iyyar su nuna tabbacin abubuwan da ake faɗa propaganda ce kawai irin ta siyasa.
Hello, ambassador. Hello.
Hello, honorable.
Ya gida, ka isa gida ne?
Wallahi ka ga isowa ta kenan.
Ina ta
Ina yanzu nake ƙoƙarin shiga cikin gidana, ina ƙoƙarin parking kenan. Hold up ya riƙe ni.
Allah sarki, ina ta son kira ka dama, ina tunanin baka isa ba.
Wallahi tallahi.
Ka ga yadda meeting ya kaya ko?
Ka ai meeting yayi kyau.
Ya ji daɗi.
Very impressive.
Na ji daɗi sosai, abin ya man daidai wa daida. Saboda dama abu ne wanda ya shige mu daga kullum, na ga maka masana da abu ne nake kwana da shi nake tashi.
Kuma ai dakta, abin da zai baka mamaki, yanayin yadda mutumin nan yake bi grassroots.
Wallahi. Abin da yake bani tsoro kenan.
Yana mana illa.
Abin da yake bani tsoro kenan. Mu muna san muna tara gangan mutane, shi yana ta yana mu illa a ƙauyuka.
Kuma su duk manya-manyan national officers ɗin nan, kowa sai dai ya zo yana cika ya ci da magana a bada kuɗi, a bada kuɗi, za a yi kaza, ga kuma main aiki ba mu je mun yi ba. Suna raina wannan mutumin a wannan arewar da kake gani. Wallahi tallahi ina gaya maka, cikin akwai jihohi, musamman Northwest ɗin nan, mutumin nan ya bi local government, kana ganin yace yake bi a mota.
Wallahi kuwa.
Kana ganin yace yake bi yana zuwa ƙauyuka.
Na ce maka Na ce maka wallahi tallahi ba abin da ya tsorata ni a masara, ina ga maka, sai da ne waya da wani yaro na da ke can mazaɓata, yake ce mani wai Kwankwaso ya taka wai har garin nan, har cikin ƙauyen nan, wai zai da ƙafashi.
Yana bin grassroots.
Abin da ya ɗaure man kai.
Ai abin da
Dan takarar shugaban ƙasa a ce yana shiga rural areas irin wannan wuraren da ƙafafuwan shi, ba dole ya sai zuciya talaka ba.
Kuma ni abin da ya man daɗi, wannan abin meeting ɗin masu ya zo daidai da gaba, dakta. Dalili na shi ne, yanzu idan ka ɗauko irin abin da Kiyana ya ba ya shawara, Ta yi making impact sosai fiye da yadda kake tunani.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ai ba ƙaramin daɗin abu nan na ji ba.
Saboda wannan maganar da aka gawa ya ci ta cewa a hirar da zai yi da cewa ya saka maganar suna zaune suna ƙoƙarin alliance da shi Kwankwaso.
To ai abin da ya kawo rudanin kenan yanzu ya taimake mu kuma.
So shi sa ya nake cewa dama zan ga maka abin nan ya mun daɗi saboda wannan mun yi amfani da wata gaba wacce take za ta ƙara mana a wato wajen aikata wannan abin. Saboda idan ka kalla yanzu misali, idan muka zo muka sa mutanen suna bi ƙauyuka ana posting a social media, ana haɗa hoton shi Kwankwaso da ya ci, ana cewa sun yi alliance, wallahi ina tabbatar maka daga nan zuwa kafin zaɓe irin ƙuri'un da za mu masa asara Allah ya yawa da su.
Da kyau wallahi ambassador, da kyau. Sai yasa na ce in dai akwai wali a siyasa, ambassador ku ke kullu ta. Ai kasance ku da excellency.
Aba dakta, wane mutum?
A to ai ni ka ma wanke da ta sassin. Wallahi wallahi ka wanke.
Wane mutum?
Da kyau wallahi. To ai ko za mu ci gaba da hura wannan, za mu ci gaba da hura wutar wannan abin. Ba ƙaramin daɗin shawarar ka na ji ba.
Kuma muna nan yanzu in na tsaya na nutsu, akwai mutanen da zan tattaɓo suna da ƙarfi a social media. Za mu sa su su ci gaba da post.
Su ci gaba da cewa akwai yiwuwar ya goya mun.
Ai ya janye musu. In ka kalli Dalili na shine in ka kalli ai irin illar da Tinubu APC suka masa.
Ya janye.
Ai har yanzu mutane da yawa a arewacin Najeriya ba su yarda cewa Kwankwaso takara yake ba.
Ya yi daidai ƙwarai da gaske.
So idan muka yanzu idan ka kalla, dakta, yanzu bari in maka wani misali, wani observation da ne.
Na yarda da kai. Ina jin ka.
Idan ka kalla yanzu duk wa'innan mutanen da yake tutiya da su, yana duk wa'innan mutanen da yake tutiya da su a nan, musamman Kano da irin Jigawa da Katsina, idan muka zo muka shiga wa'innan ƙauyukan, aka je ana faɗa wa mutanen ƙauyen nan mutumin nan ma takarar nan ƙarya.
Ya kace?
Wannan magana bige ce.
Asarar ƙuri'a za a yi.
Su zo su zaɓi Waziri, shine yake da damar da zai iya ciyo Najeriya gaba ɗaya.
Da kyau wallahi.
Mutumin da ba muna ai na sa an yi releasing wani bidiyo, zaka gansa yana yawo. Mun sa ana ta tambayan mutanen kudu, zaka ji suna ba ma san waye wani Kwankwaso ba.
Da kyau wallahi.
Su wannan abu irin same strategy.
Mutanen mu na arewa kuma za mu dasa ma wannan aƙidai su gane ta he gaibu.
Yawwa. Yanzu dabarar yanzu misali idan muka zo muka ce kaf kudu ba ma wanda ya san ma waye wani.